Shi yasa ba yadda za a yi mutane su shiga kunci, suna cikin kunci, suna cikin kunci, ka ce a ƙarshe ba za su yi reaction ba. Waye kai? Who are you? Ba kai isa ba, ba kai isa ba, sai dai ka so ranka. Shi yasa ba gwamnatin musulunci. Ai gwamnatocin musulunci da aka yi a tarihi, wanda suke cewa wai ba a san zanga-zanga ba, rufe ilimi suke ko kuma magana suke ta jahilci. Ko suna rufe ilimi ko suna maganar jahilci. An yi zanga-zanga ba guda ɗaya ba a gwamnatocin musulunci. Ka karanta tarihin Banu Umayya, ka karanta tarihin Banu Abbas. Ghazwatul Harra mai haifar da ita? Ya garin Madina, khiyaru hadhihi al-umma, zababbun wannan al'umma duka aka kashe su. Mutanen Madina suka yi zanga-zanga, suka yi bore wa gwamnatin Yazidu dan Muawiya. Ya turo musu Muslimu ibn Aqilu, ya turo musu abin nan Muslim, wanda daga baya malaman tarihi suke kiransa Musrif, Muslim ibn Uqba, Musrif ibn Uqba. Ya turo musu shi, ya ce ya zo ya dawo da doka da oda a shekara ta 63 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya dawo da su cikin. Me ya kawo wannan boran da mutanen Madina suka yi? Suka tare a masallacin Annabi, mutum ya cire rawaninsa ya ce na cire mubaya'ar Yazidu kamar yadda na cire wannan rawanin nawa, ya jefar a gefe. Kuma suka taru suka fatattaki Banu Umayya, suka je suka taru suka killace kansu a wani gida, suka tura leta zuwa ga Yazid ya kawo musu ɗauki. Wannan a gwamnati ce ake magana ta musulunci. Saboda me? Saboda kunci, saboda tsanani. Wannan bai hana a yi wa gwamnatin da take ta musulunci bore ba. Duka mutane ne masu cewa la ilaha illallah. Shi Yazidu ya tsaya a matsayarsa cewa sai ya dawo da su cikin da'a. Ya aiko musu da wannan kasurkumin azzalimi Musrifu bunu Uquba. Ya zo ya ce wa 'yan Madina su da, suka ce ba za su dawo, ya ba su zaɓin kwana 3. Bayan kwana 3 ya afka musu. Wanda ma ya ba shi wasiya, in ka ci su da yaƙi bayan ka murƙushe su, to na baka lasisin kwana 3, ka yi abin da kake so. Wanda duka malaman tarihi, Zahabi a Siyaru A'lamin Nubala, Ibnu Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya, Ibnu Tagari a cikin Hawadisu Duhur fi Madal Ayyami wa Shuhur, duka sun kawo abin da ya faru, adadin matan da aka yi wa ciki da fyaɗe bayan an riga an ci ƙarfin mutanen Madina, an kashe da yawa cikin sahabbai, an kashe gungun gaggan gima-giman malamai wanda wannan al'umma take alfahari da su. Wanda wannan yasa har a naɗe ƙasa malamai na Allah ba za su daina la'antar Yazidu ba da yin Allah wadai da shi bisa wannan keta alfarmar da ya zo ya yi a makwancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma abin da nake so in ɗauka a nan kaɗai, me ya jawo wannan tatabirzar? Kunci da kuntatawa, har al'umma suka kullace shi a zukatansu. To wannan a kowace gwamnati ce. Wannan abin da na faɗa misali ne. To babu gwamnatin musulunci, babu wacce ba ta musulunci ba. Shi zalunci duk abin da ya ratsa ya shiga cikinsa to rusa shi yake. Saboda haka ita zanga-zanga result ce, kuma duk mai hankali baya kallon zanga-zanga ita a karan kanta, aya aka fito ya aka kaza. Ka je ka duba ka ga me ya jawo aka fito din. Idan baka so a fito, magance abin da zai hana a fito. Duk wannan ta da jijiyar wuyan fada ake yi, akwai abu ɗaya da za a yi shi, billahi lazi la ilaha illa, wannan magana a yanzu dai ta wuce, sai dai wata kuma. A yanzu da za a yi shi kenan ya wuce, kuma bai fi ƙarfin gwamnati ba ta yi haka, bai fi ƙarfin ta ba ta yi haka. To kuma a duniya babu ragon azanci kamar abin da za ka iya yi kuma ka san in kai zai taimaka kuma ka ƙi. Shine Mutanabbi a mimiya sai ke cewa walam arafi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Babu aibu a duniya kamar ga abu zaka iya kuma ka ƙi. Babu aibun da yafi wannan, babu aibun da yafi wannan. To saboda haka wato a ita wannan zanga-zanga ba komai bace face result. Ni ba akan zanga-zanga nake magana ba, a fito ko kar a fito. Idan fa wannan sababin sabbuban da suke sa a fitan in suka cika, ba wani malami da zai iya tara mutane, ba wani mai wa'azi ko mai jan hankali. Dan yanzu talakawan Najeriya suna daidai su zama da mamata. Wai masu iya magana suka ce mali jurin bi mayyitin ilamu, macece dan ka kwarzane shi bai san me kake ba, dan ka yagune shi bai san kana yi ba. To yanzu talakawan Najeriya suna so kai wannan matsayi. Duba ganar da zaka gaya musu ba sa ma gane me kake cewa. In haɗari ma ka hango kake gaya musu ba sa ma ganewa. Me yasa? Saboda tun muna yara muna bara, a bara muke cewa iya yunwa ba ta da hankali.
Mutumin da yunwa ta ci shi mahaukaci ne, ya mamuta, bai san me yake ciki ba. Kai in kana cewa ai wannan zai ya mutsa kaza, shi baya hango wannan hadarin da kai kake, shi dama already a cikin hadarin yake. In kana magana wata danja, shi dama ta cinye shi. Yanzu ana gab da akai talakawan Najeriya kawai, wato suna so su zama yan afasa kowa ya rasa. Kai tun da ka sha shi ma, ka sha shi ma, kawai sai ka ga to ai kawai gwara ai kukan kura kowa ma ai mutu. Shine abin da ake so a kai. Da yawa talakawan kana tattaunawa da su, abin da amsoshin da za su na baka wannan ne. To ai wannan abun zai iya kaiwa ga kaza, ce to dama meye ne to wannan din? Ai zai kai kasa ta watse, ce to ta watse mana. Ai zai kaiwa ga zubar da, ce to a zubar mana, yanzu ana zubarwa. Duk abin da za ga kafin ka rufe baki yana da amsa. So shi komai ya riga kare masa. Jiya wani ya zo shi ofis ɗina, jiya ɗin, jiya Alhamis, yake ce mun sun tayi ba su karya ba. Haka aka ce wa yara, a ku je ku kafin ku dawo za a yi abinci, ku taho makaranta. Suka je, kun san primary ɗin mu yau ƙarfe 11 ake dawowa. 11 yara sun dawo ba abinci, yara suka kama kuka, kukan yunwa. Ai sun kwana ba su ci abinci, sun tayi da safe sun taho makaranta, sun ai dole su yi kuka. Sun tayi suna kuka, suna kuka. Ya ce matarsa da ta shiga damuwa ba ta san, bai san lokacin da ta fita ta dawo, sai ganta ta zo da kwanan gari. Sai ce a ina kika samu? Ta ce bashi ta karɓo, aina a gida kaza. Ta mun taɓa karɓan kayan su ba, amma yau na karɓo. Nawa? Ta ce 3,200. Ya ce to yanzu ana so a sarrafa a ciya za a ita ce sai an samu 1,000 aƙalla kenan. Ya ce to 3,200 kenan. To kuma yanzu a cikin awa 24 aƙalla muna buƙatar irin wannan sau biyu aƙalla kenan. In ka haɗa 4,200 sau biyu, 8,400. Ya ce to yanzu ke a sanin ki yaushe za mu samu wata 4,200 da za mu biya wannan bashin don mu samu damar ciyo wani? Daidai lokacin da za mu samu 4,200, wata yunwar kuma ta kama mu, abincin muke buƙata a lokacin. Bashin za mu biya ko kuma wani abincin za mu je mu nemo? To yanzu wannan akalla a rana yana buƙatar 8,400 akalla. Wannan iya buƙata ɗaya ce ta abinci, ba magani, ba transportation, ba medication, ba communication, babu komai, ba omo, ba sabulu, kawai iya ci maka shi ma na a ci dankar a mutu yana buƙatar 8,400, daidai lokacin da ba shi da dama, ba shi da hanyar 2,400. To yanzu wannan wani bayani za ka zo ka yi masa ya fahimce ka? Wace aya za ka ja masa ta danne shi? Wani hadisi za ka ja masa ya nutsu? Shi ne fa halin da ake ciki. Su waɗanda suke cewa talakawa su haƙura, su haƙura, waninsu da zai shiga wannan yanayin ba ma da awa zanga-zanga zai revolution zai ce aje a yi. Tsabar san kai ne, billahi lazi la ilaha illa kai saboda ka ci ka koshi, kai saboda baka ga ƴaƴanka suna kuka ba. Wani bawan Allah ƴarsa ta tayi da daddare kawai tana ta kusa sun kwanta ba su ci abinci ba, tana ta ihu. Ya tashi, matarsa damuwa ta dame ta, ta rasa yadda za ta yi, ta nemo naira 20, naira 20. Ya ce billahi lazi wajen ƙarfe 11 saura ya fito, sai da ya ci tafiyar ta kai kusan kilomita 1 ya samo a wurin naira 20 ya kawo, aka ba wa yarinyar ta ci da ruwa ta zanta koma ta kwanta. Kuma fa su ne fa da yawa waɗanda suke rayuwa a wannan a gari ake magana. Idan kana so ka ga ajaib, ka shiga ƙauyuka, ka je ka ga ƙungiyoyin nan masu ba da tallafi, irin keta mana alfarma da suke a ƙauyuka. Kila baka taɓa bincike akan wannan ba ko to ka bincika. Da yawa he sun mai da mata karuwai sannan suke ba su abinci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shine currently abin da yake faruwa. Currently abin da yake faruwa kenan. Ba wata alfarmar mu ko kimar mu da ta rage, kuma talauci kirkirarre aka kirkira mana. Wannan shugaban ƙasar da yake kai yanzu a 2011 shi ya yi rubutu, har yau ba a yi rubutu mai ɗaukar hankali a wannan maudu'in kamar nasa ba. Masifa da balbalin bala'i da halin ni'yasu da duniyar Najeriya za ta shiga idan aka cire tallafin man fetur. Shi yi wannan rubutun, kuma har yau bai wani rubutu ya ce ya janye ba. Shi ya rubuta za a yi ta kashe kai saboda baƙin ciki da takaicin talauci da yunwa. Shi ya rubuta. Shi ya rubuta a lokacin saboda adawa suke ko? Shi ya faɗi dukkan consequences da zai biyo bayan cire subsidy. Kuma ya zo a ranarsa ta farko ko ofis bai shiga bai cire. Amma a hakan za ka samu wani ɗan maƙaryaciya wai ya fito yana cewa ai kaza kaza, wai zai kare wannan ƙaryar ka ta sha ƙarya. Ka yi tsararo ka kare wannan. Yau da za a dawo da wannan, wallahi za a shiga hayyaci.
Wa'annan matsalolin za su wannan ga zunzurutun azzaluman 'yan kasuwa, 'yan danniya, marasa mutunci, marasa imani, wanda su ma suka zo suka samu wannan lalatattun mahukuntan da ba sa yin abin da ya dace, su ma suka sallabu akan talakawa, suke abin da suka ga dama. Ba ranar da ba ƙara farashin kayayyaki suke ba, rana suka samu dole su yi shanya. Dama 'yan kasuwa tun da can a tarihi, ka je ka karanta Muwaɗɗa ta Imamu Malik, Kitabul Buyu, ka ga yadda Sayyidina Umar yake ɗauki ba daɗi da 'yan kasuwa. Wannan fa zamanin kiyarul umma, sahabban Annabi, ka ga yadda Sayyidina Umar yake taka musu birki. Amma yau mahukuntanmu, saboda kuɗaɗensu galibi da suka sata na gwamnati, su ne ake juyawa a kasuwanni, sun zuba wa 'yan kasuwa ido, sun basu kowa ya yi abin da ya ga dama. To mu sani tafarkin annabawa tafarkin gwagwarmaya ne. Idan kana son ganin haka a fili, ka gane cewa annabawa cikakkun 'yan gwagwarbar su suka sunnanta gwagwarmaya a duniya. Ka je ka karanta Suratul Araf, ka je ka karanta Suratu Yunus, ka je ka karanta Suratu Hud, ka je ka karanta Suratu Ibrahim, ka je ka karanta Suratu Yusuf, ka je ka karanta Suratu Shu'ara, ka ga gwagwarmayar da annabawa suka yi. Sai dai su annabawa ba gwagwarmaya suka yi irin ta 'yan dimokuraɗiyya ta neman mulki ba. Ka zo kai ta ƙarya kana shaci faɗi, dama buƙatar ka kai ma ka ɗare madafan iko. In ka ɗare sai ka dawo kana warware kanka. Annaba ba irin wannan gwagwarmayar suka yi ba. Gwagwarmaya ce ta su samar al'umma sauƙi. Ka karanta tarihin al'imamu Abu Hanifa, a kurkuku ya mutu saboda gwagwarmaya. Ka karanta tarihin Shekul Islam Ibn Taymiyya, a kurkuku ya mutu saboda gwagwarmaya. Wannan shine tafarkin annabawa. Duk abin da ya damu al'umma yana damun annabawan Allah. Duk abin da ya damu al'umma yana damun malamai na Allah. La yakhafuna fillahi lawmata la'im, allazina yuballighuna risalatillah wa yakhshawna wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Yau malami ne zai ce ya yadda gaskiya ce, amma an ka faɗa ka san yanayin da ake ciki. Kai dan munafuka, ka bar malantar mana, dole ne. In dai ba za ka iya tsayawa ka faɗi abin da ka fahimta na gaskiya wanda ke rubuce a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba, uban wa ice kai malintar? Ka batta, ka batta. Mu a tafarki muke na su Malam Ja'far da Albani. Mun yadda a wannan tafarkin komai zai iya faruwa da mu, kuma wallahi ba mu yi asara ba. Malam Ja'far da ya mutu a tafarkin gwagwarmaya, wallahi bai yi asara ba. Malam Albani wallahi bai yi asara ba. In muka mutu a wannan hanyar, wallahi ba mu yi asara ba. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu sabirin. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. أقول ما قد سمعتم وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه طوبى للمستغفرين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.